Mafarkai guda 10 da suke nuni a bisa cewan kina tare da namijin dare ko kana tare da namijin dare, ko a jiki ko a cikin harkokinka ko a harkokinki. Wannan mafarkai guda 10 a bi su da kyau, za mu faɗe su dalla-dalla domin ƴan uwa su fa'idanta insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko, mafarkin da yake nuna cewan samuwan aljani wanda ake ce ma namijin dare a tattare da mutum shine wato mafarkan saduwa. Sai wani ya ce, "Ala gafarta malam, gashi ka mana bayani akan mafarkin jima'i a baya." Eh, lallai kam, yawan mafarkin saduwa, a lura. Na farko, galibi in mace ce take yi, zai zama wanda take tarayyar da shi bata san shi ba. Kai, wasu galibi ma basa ganin kansa. Na ɗaya kenan. Kuma sannan masu aure in suka tsaya suka yi nazari, za su ga wato sun fi gamsuwa da na mafarkin nan fiye da alaƙar da take tsakanin su da mazajen su. Sannan abunda za a lura da shi, shi galibi akan yi wato alama a jiki, galibi kenan. Akan yi ba alama, amma dai galibi yakan zama da alama a jiki. To yawaitar wannan yakan bayu izuwa cewa wato akwai aljanin dare, namijin dare da ake cewa. Na biyu, mafarkai masu ban tsoro wanda za su kai firgita, har firgitar in an tashi daga bacci a ga alamar ta. Ƙarshe wata zata yi ƙara, wanda yake kusa da ita sai ya ji. Eh, ko wato ita kanta ta tashi taji cewa ta san tayi wannan, ko shi namiji. Sannan na uku, mafarkin jini, bawali, bayan gida da abubuwa masu na ƙazanta, na ƙyanƙyami, ka gansu caɓa-caɓa, gashi kana cikin su ko kana gurin da ga bawali, ga kashi, ga jini, ga shauran su. Wannan yana nuni a bisa shima alamun jinnu da sihiri ma. Sannan na huɗu, macizai. Wannan mun sha yin bayani akan sha'anin macizai a mafarki. Suma suna daga ciki, musamman baƙaƙe daga cikin macizai, suna nuni a bisa aljani shi wannan namijin dare da ake cewa. Karnuka, musamman baƙaƙe, da shashin dabbobi wanda a fili sukan firgita mutum, irin su zaki, irin su kura, irin su damisa da shauran su, wanda ake cewa al-wuhushul muftarisa ba. Wayannan suma dukkanin su wato dabbobi ne wa'inda suke alamta wato bayani akan shi namijin dare. Sannan baƙaƙen mage, kuliya, eh, kuliya baƙa, wato kyanwa kenan, ko mu muce mage, wasu suce bussa. To baƙaƙe suma wannan suna daga cikin alamun aljani baƙi. Sannan wato azabtarwa, kaga ana azabtar da kai a cikin bacci, kuma azabtarwar ta kai kana jin raɗaɗi, sannan kuma wato in ka farka kaji an danne ka, ka kasa tashi ma, sai ka ɗau wani lokaci sannan zaka tashi.
Sannan na takwas, duhun dare. Kai mafarki da dare mai mugun duhu. To wannan shima wato kana cikin duhun kuma baka ganin gaba baka ganin baya, kana yawan wannan mafarkin shima ko kina yawan yi, ana miki maganan aljani ne. Sannan maƙabartu, mafarkin maƙabartu ko ƙaburbura da kuma ƙasusuwan matattu. Kaga ƙasusuwa na matattu ga su nan a zube, wannan shima yakan alamta aljani. Ko kai mafarkin maza da mata sun yi tsirara suna yin jima'i, ko kuma mace da mace ijunansu suna yin wato abunda ake cewa sihaq a Larabci, suna neman junan su, ko ke ana neman ki wata mace, to ko kuma fyaɗe, wani namiji ya danne ki yayi mu'amala da ke ta ƙarfin tsiya, ki zama baki da ikon da zaki hana shi a mafarkin. To wannan duka alamu ne da suke nuna wato samuwan jinnul ashiq. A bidiyon mu na gaba za mu faɗi wato bayan kana mafarkin, to kuma a farke wane alamu zaka dinga ji wanda za su nuna maka cewa mafarkin nan tabbas yadda kaga alama a mafarki, to kuma ga wata alama da take ƙara tabbatarwa cewa kana da aljanu ko kina da aljani. To a bidiyo na gaba za mu faɗi alamomi ƙwaya takwas wanda su kuma suke nuna a fili, su ba a mafarki ba, suke nuna mutum yana da shi wannan baƙin namijin dare ɗin. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.